Da sunan Allah Maɗaukaki, kuna tare da Aminu Isa Waziri a cikin darasinmu na 5 na lissafi da Hausa. A darasi na 4 mun yi bayanin ma'anar ɗebewa tare da misalai masu sauƙi da suka nuna mana a aikace yadda ake yin ta. Yanzu za mu yi bayanin hikimomin ɗebewa da lambobin da suka fi na darasin baya girma. To hikima ta farko dai ta ɗebewa ita ce, idan za ka ɗebe wata lamba daga cikin wata, to sai ka fara daga lambobin da ke ɓangaren dama ka yi hagu, wato ka fara da gidan ɗaiɗai, sannan gidan gomiya, sannan gidan ɗari-ɗari, ka kuma ci gaba a haka har zuwa gida na ƙarshe. Zan kawo misalai guda uku. Misali na farko shi ne 28 a ɗebe 7. To abu na farko da za mu fara yi yayin yin wannan lissafi shi ne mu fara jera waɗannan lambobi a tsaye. Nan yadda aka ba mu su a kwance suke, 28 ɗin nan a ɗebe 7 a kwance suke. Sai mun fara jera su a tsaye domin mu yi lissafinmu cikin tsari kuma cikin sauƙi. Ga su zan jera su. 28 ga shi na rubuta ta a nan, sannan na rubuta alamar ɗebewa ta a nan gefe. Sannan mun san cewa nan gidan ɗaiɗaiku ne, mun kuma san cewa nan gidan gomiya ne. To abu na gaba da zan yi shi ne sai in zo in sauke wannan 7 ɗin a ƙarƙashin 28. To amma a ina zan sauke ta? Zan sauke ta a ƙarƙashin 2 ko a ƙarƙashin 8? Tambayar shi ne ita wannan 7 ɗin mece ce? Wannan 7 ɗin ɗaiɗaiku ce, tunda yake ɗaiɗaiku ce, saboda haka ya kamata in sauke ta a gidan ɗaiɗai ƙarƙashin 8, ga ta nan na sauke ta. To idan na yi haka, sannan sai in zo kuma in yi lissafi na daga dama in yi hagu. Daga shi nan ina yin kibiya daga dama sai in yi hagu. Wato sai in fara gamawa da gidan ɗaiɗaiku, ga shi na ware shi, sannan sai kuma in tafi gidan gomiya. A gidan ɗaiɗaiku sai in ce 8 a ɗebe 7, 8 a ɗebe 7 saura 1. A gidan gomiya biyu ce kawai, 10 ce guda biyu, ƙasanta babu komai, saboda haka abin da zan yi kawai sai in sauke ta a gidan ansa. Ansa ta ta zama 21, bi ma'ana 28 a ɗebe 7 saura 21. To bari mu tafi misali na biyu. Misali na biyu shi ne 97 a ɗebe 25. Abin da muka yi a misali na farko shi za mu yi a misali na biyu. Mu fara rubuta 97, ga ta zan rubuta 97. Sannan sai mu fidda gidaje. Mun san cewa nan gidan ɗaiɗaiku ne, mun kuma san cewa nan gidan gomiya ne. To sannan sai mu zo sai mu sauke 25, wannan 25 ɗin a ƙarƙashin 97, wannan 25 ɗin. Biyun nan mun san cewa 10 ce guda biyu, tunda yake 10 ce guda biyu, sai mu sauke ta a gidan gomiya ƙarƙashin 9, ga ta nan mun sauke ta. Wannan 5 ɗin kuma mun san cewa ɗaiɗaiku ne guda biyar, saboda haka sai mu sauke ta a gidan ɗaiɗai ƙarƙashin 7, ga ta nan mun sauke ta. Sannan sai mu zo sai mu yi lissafinmu daga dama mu yi hagu, ga shi nan zan ja kibiya, na ja kibiya daga dama na yi hagu. Sai mu fara gamawa da gidan ɗaiɗaiku, ga shi na ware shi, sannan sai mu tafi gidan gomiya, ga shi shi ma na yi masa gidansa daban, layinsa daban. A gidan ɗaiɗaiku sai mu ce 7 a ɗebe 5, ka ga saura 2. A gidan gomiya sai mu ce 9 a ɗebe 2, ka ga saura 7. Saboda haka ansanmu ta zama 72. 97 a ɗebe 25 saura 72. Misali na uku shi ma dai wannan layi zai bi, za mu aikata shi kamar yadda muka yi a misalai na biyu. Sai mu ce 598, ga ta nan mun rubuta ta a sama, sannan sai mu wawware gidaje.
Mun san cewa nan gidan ɗaiɗaiku ne, mun san nan gidan gomiya ne, mun san kuma nan gidan ɗari ɗari ne. To, sannan sai mu sauke 372 a ƙasan 598. To, sai mu fara da wannan ɗari ukun, ukun nan ga ta nan, wannan ukun mun san cewa ɗari ne guda uku. Tunda yake ɗari ɗari ne guda uku, ina ya kamata mu sauke su? Sai mu sauke su a gidan ɗari ɗari ƙarƙashin biyar. Sannan sai wannan bakwai ɗin, wannan bakwai ɗin mun san goma goma ne guda bakwai. Tunda yake goma goma ne guda bakwai, sai mu sauke su a gidan gomiya ƙarƙashin tara. Ga shi nan mun sauke su. Sannan sai wannan biyun, biyun nan mun san ɗaiɗaiku ne guda biyu. Tunda yake ɗaiɗaiku ne guda biyu, sai mu sauke su a gidan ɗaiɗaiku ƙarƙashin takwas. Sannan sai mu zo sai mu yi lissafinmu daga dama mu yi hagu, ga shi nan zan yi kibiya, daga dama mu yi hagu. To, sai mu fara gamawa da gidan ɗaiɗaiku, ga shi na ja masa layi, sannan sai mu tafi gidan gomiya, ga shi ma na ja masa layi, sannan kuma sai mu tafi gidan ɗari ɗari, ga shi nan na ja masa layi. A gidan ɗaiɗaiku sai mu ce takwas a ɗebe biyu, ka ga saura shida. A gidan gomiya sai mu ce tara a ɗebe bakwai, ka ga saura biyu. A gidan ɗari ɗari sai mu ce biyar a ɗebe uku, ka ga saura wata biyun. Sannan sai mu ja layi, amsarmu ta zama 226, bi ma'ana 598 a ɗebe 372, saura 226. To, wannan shi ne abin da muke nufi da kadan za ka ɗebe wata lamba daga cikin wata, to sai ka fara daga lambobin da ke ɓangaren dama ka yi hagu, wato ka fara da gidan ɗaiɗai, sannan gidan gomiya, sannan gidan ɗari ɗari, ka kuma ci gaba a haka har zuwa gida na ƙarshe. Da fatan mun amfanu da wannan darasu, walhamdulillahi rabbil alamin.